Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu kawo muku cikakken bayani kan wasu manyan labarai da ke girgiza yankin Gabas ta Tsakiya, waɗanda suka haɗa da jana'izar jagoran Iran, martanin ƙasar Qatar kan hare-hare da kuma mawuyacin halin da tsarin kiwon lafiya a Gaza ke ciki. Da fari dai, a birnin Mashhad na ƙasar Iran, an gudanar da jana'izar Ayatollah Ali Khamenei, jagoran ƙoli na ƙasar, inda aka ga ɗimbin jama'a suna tururuwa domin yin bankwana da shi. Bidiyoyin da kafafen yaɗa labarai suka wallafa sun nuna yadda aka ɗauki akwatin gawarsa wanda aka lulluɓe da tutar Iran cikin taron masu makoki masu tarin yawa. Wannan ya nuna irin tasirin da marigayin ya yi a rayuwar al'ummar Iran da ma yankin baki ɗaya. An bayyana cewa za a binne Khamenei a haramin Imam Reza, wuri mai tsarki da ke da muhimmanci ga mabiya Shi'a. Ba shi kaɗai ba ne aka rasa ba, domin rahotanni sun ce wasu daga cikin 'yan uwansa ma sun mutu a hare-haren sama da Amurka da Isra'ila suka kai. Wannan lamari ya ƙara tayar da hankalin jama'a tare da ƙara tsananta tashin hankali a yankin. Khamenei ya hau karagar mulki a shekarar 1989 bayan rasuwar Ayatollah Ruhollah Khomeini, wanda shi ne jagoran juyin juya halin Musulunci na Iran. Tun daga lokacin, Khomeini ya taka rawa sosai wajen tsara manufofin ƙasar, musamman a fannin tsaro da siyasa. Shi ne ya jagoranci ƙarfafa rundunar soji da kuma ƙungiyoyin taimakon soja, waɗanda suka taimaka wajen kare Iran da kuma faɗaɗa tasirinta a yankuna daban-daban na duniya. A gefe guda kuma, wannan lamari ya zo da wani sabon yanayi na tashin hankali a yankin. Ƙasar Qatar ta fito ƙarara ta yi Allah wadai da hare-haren da Iran ta kai kan ƙasashen Jordan, Bahrain da Kuwait. Rahotanni sun nuna cewa an yi amfani da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa wajen kai waɗannan hare-hare. Qatar ta bayyana hare-haren a matsayin keta hurumin ƙasashe da kuma take dokokin ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da su kwantar da hankali tare da komawa kan tattaunawar diflomasiyya maimakon rikici. Ta jaddada cewa zaman lafiya a yankin Gulf yana da matuƙar muhimmanci kuma dole ne a kare shi daga hare-hare marasa dalili. Haka kuma, Qatar ta nuna goyon bayanta ga ƙasashen da abin ya shafa, tana mai cewa za ta mara musu baya wajen ɗaukar matakin kariya domin tabbatar da tsaronsu. Wannan matsayi na Qatar na nuna yadda ƙasashen yankin ke ƙoƙarin kauce wa yaɗuwar rikici, wanda zai iya jefa yankin cikin wani babban tashin hankali. A wani labarin kuma, halin da ake ciki a Gaza ya kai wani mataki mai muni, musamman a fannin kiwon lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa ɗakunan gwaje-gwaje da bankunan jini na dab da rufewa gaba ɗaya sakamakon ƙarancin kayayyaki masu muhimmanci. Wata jami'a a ma'aikatar lafiya mai suna Sahar Ghanim ta bayyana cewa kayan gwaje-gwaje sun ragu da kashi 87 cikin ɗari, yayin da muhimman kayayyakin binciken cututtuka ke da giɓin kashi 74 cikin ɗari. Wannan yana nufin cewa asibitoci ba za su iya gudanar da muhimman gwaje-gwaje ga marasa lafiya da waɗanda suka jikkata ba. Baya ga haka, tsoffin na'urorin gwaje-gwaje suna yawan lalacewa, lamarin da ke ƙara ta'azzara matsalar. Wannan yana sa ayyukan kiwon lafiya su ragu ko ma su tsaya gaba ɗaya, wanda ke barazana ga rayuwar dubban mutane. Ghanim ta yi kira da a gaggauta taimakawa wajen samar da kayan da ake buƙata, tana mai gargaɗin cewa idan ba a ɗauki mataki nan da nan ba, za a iya fuskantar durƙusar tsarin kiwon lafiya gaba ɗaya. Ta bayyana wannan hali a matsayin mai matuƙar hatsari, wanda zai iya haifar da asarar rayuka masu yawa. Wannan matsala ta samo asali ne daga hare-haren da aka kai a yankin da kuma takunkumin da aka sanya kan shigar da kayan agaji. Tsawon lokaci ana fama da ƙarancin kayan aiki, amma yanzu al'amura sun kai wani mataki da ba za a iya jurewa ba. Idan aka duba gaba ɗaya, waɗannan labarai suna nuna yadda yankin Gabas ta Tsakiya ke cikin wani mawuyacin hali na rikici da tashin hankali. Jana'izar jagora mai tasiri, martanin ƙasashe kan hare-hare, da kuma matsalar jin ƙai a Gaza duk suna nuna cewa akwai buƙatar gaggawar samar da zaman lafiya da haɗin kai. A ƙarshe, masana suna gargaɗin cewa idan ba a ɗauki mataki na diflomasiyya da sulhu ba, rikici na iya ƙara tsananta wanda zai shafi ba yankin kaɗai ba har ma da duniya baki ɗaya.
Mun gode da kasancewarku tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.